Barka da zuwa Muryar Arewa, tashar Hausa Zalla. Da na subscribe sannan ka danna ƙararrawa. Sani Ahmad kenan, mawaƙin da ya zama zakara a cikin jerin mawaƙan da suke zabga waƙoƙi a wannan ƙasa tamu, ko kuma in ce nahiyarmu, ko kuma in ce yankinmu na ƙasar Arewa, ko in ce ƙasar Hausa. Wannan mawaƙi Sani Ahmad da kuke kallon hotonsa a wannan lokaci da kuma bidiyoyinsa da tare da jin waƙoƙinsa yayin da yake sanya ku nishaɗi. Wannan ne wa taƙaitaccen tarihinsa, kaɗan daga cikin abubuwan da ya na gwagwarmaya na rayuwarsa nake son faɗa mana kaɗan daga ciki. Domin kuwa ya sha gwagwarmaya daidai gwargwado. Bahaushe ya ce in ka ji wani ba banza ba, in ba a sha dare ba to an sha rana. Hakan ce ta kasance a kan fitaccen mawaƙin Sani Ahmad. Yayin da daga cikin burace-buracensa ko kuma babban ƙudurinsa shine ya zama ɗan jarida. Ɗan jaridan da zai na nishaɗantar da mutane, kana da faɗakar da su da ilmantar da su tare da nishaɗantar da su ta hanyoyi mabambanta abu akan aikin da ya shafi jarida. Sani Ahmad ya yi karatun jarida yayin da yake ƙoƙarin kammalawa domin ya fito a matsayinsa na ɗan jarida domin cika burinsa tare da ƙudurinsa da ya ɗauka cikin zuciyarsa. Yayin da yanayi da kowa ya san yanayin da yake taɓa mutane a ƙasar nan, ko kuma in ce yankin namu na Arewa, ya sa Sani Ahmad ya juya sheƙa koma waƙa. To cikin amincewar Allah da yake waƙar ma ta zama kamar gida ne ko kuma burinsa ne, kowa da inda nasibinsa yake. Da inda mutum ya fi so, amma za a ga inda nasibinsa yake kuma wani wurin ne daban. Hakan ce ta kasance ta sake maimaita tarihi, ya sake maimaita kansa kamar yadda yake faruwa akan dukkan wani wanda aka ce maka wane ne. To shi dai a farkon asalin yanayin shi Sani Ahmad bai buƙaci waƙa ba. Ɗan jarida ya so zama, Allah kuma ya juyar da abun a kansa ya zama mawaƙi. Yayin da yana waƙa yau da gobe jibi har ta kai ga an fara jin waƙoƙinsa ana kiransa da Jiniyo, wurare da yawa Senior suke gaya masa. Saboda yadda suke jin waƙoƙinsa, ga murya kuma sannan ga azanci da salo tare da dabara da kuma kintace mai matuƙar amfani bisa yadda yake gudanar da yanayin waƙoƙin nasa. Ta hakan ne mutane suka yi cincirin da wurin son ganin wane ne wannan mawaƙin. Yayin da shi kuma ta ɓangarensa waƙa dai ta zo ne saboda ta haka ne zai samu jin daɗi da kuma kwanciyar hankali, yayin da bai hange wa hakan a kansa a rayuwarsa ba. Sai dai Allah da yadda ajiye bawa nan bawa yake komawa. Wannan dalilin ya sa Sani Ahmad ya damƙi waƙa hannu bibbiyu ya ci gaba kuma da bawa waƙa mamaki tare da mawaƙa. Yayin da Sani Ahmad yake kwashe da ɗaruruwa miliyoyin masoya na cikin gida Najeriya tare da sauran ƙasashen Afirka da ma duniya, duk inda Hausa ke kaiwa lallai wannan mawaƙi waƙarsa ta je. Abun mamaki, gashi matashi kuma gashi madaidaici. Sai Sani Ahmad mutum ne na Bazamfare ne ko ka ce Basokoce, domin dama duka tafiyar ɗaya ce. To asalin Sani Ahmad kenan da kaɗan daga cikin gwagwarmayan da ya yi na rayuwa. Tabbas ya sha gwagwarmaya kamar yadda na gaya muku, kowa ya sani cewar abin da yake damun yanayin ƙasar tamu, musamman yankinmu na Arewa. Ga burin ka amma saboda wani yanayi da ake ciki sai burin naka sai ya juya, sai ya koma wani abu, dole sai ka kalli ka yi biyayya ka koma wannan wurin. Wani abun yakan zo alkhairi ne wa bawa ga irin wannan ƙalubalen da ake samu. Hakan ne ya zama alkhairi, ya zama wa Sani Ahmad ɗin babban alkhairi a rayuwarsa. Yayin da dukkan masoyansa kowa yake alfahari da hakan. Wannan shine taƙaitaccen abun da.